Fresh. Kaga abin da wannan malamin ya rubuto min ba iya shi bane. Akwai malaman addini da dama da suka turo min irin wannan saƙon. Na yi amfani da nashi ne saboda mutane su karanta. Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Aminu. Ka kamar yadda kawai in highlighting da Allah ka gaya wa G Fresh a kan kuskuren da yake, wanda a hankalin shi ne bai zo kai ba, na yana magana yana cewa Umar, kuma Umar sunan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. In maka magana inda hali dan Allah ka gyara kiran wannan sunan da kake, saboda sunan sahabi ne, amma kana kiran shi ta yadda bai dace ba. To ni dai sako ne aka bani, malaman addini suka ce in gaya maka, kuma gashi na zo har gidanka dan in isar da wannan saƙon. Amma me zaka ce akai?
To gaskiya ne wannan maganar, ka gane ne, wani lokacin akwai madoka. Kun gane? To yanzu tunda malamai ne, ka gane?
Na addini ma.
Ai, Ni ta inda suke burge ni, yawancin su fan ɗina ne.
Gaskiya ne.
Suna kallo na, suna samun nishaɗi.
Gaskiya ne.
So ni gaskiya ko ba ni da yaren da ya fi Hausa a duniya, ko ba ni da addinin da ya fi Musulunci a duniya.
Garanti.
So gaskiya zan koma wannan, zan karɓi wannan gyaran.
Masha Allah.
Amma kuma oke, madoka Garba.
Kawai.
Ana fa dukan wannan Garba.
Eh.
Ka gane?
Kare mu dai kalmar Umarin ne ba ma so.
An daina cewa oke Madoka Umarin.
Ba ma so.
A goce.
A goce kawai, ka dinga cewa Garba in ka so can ka gama da Garba.
Da masoya mashaya Sani.
A shi ma ba ma so wannan.